Ƙiba ko kuma ka ce teɓa. Shin mene ne ƙiba, mene ne teɓa? To duka dai abu ɗaya ne. To me yake assasa su? Wani jibgaggen kitse ne a sassan jikin ɗan adam da yake taruwa a gefe guda. Galiban kitsen na fara jibgewa a sassan jiki idan mutum yana cin abinci fiye da buƙatar jikinsa. Bayan jiki ya yi amfani da iya abin da yake buƙata, sai jiki ya sarrafa ragowar abincin da jiki baya buƙata zuwa kitse, sannan a jibge shi a sassan jiki, musamman a cikin ciki, kayan ciki, tsokoki da sauran sassan jiki. Idan ka duba, mutum zai dinga ƙona kitse ne gwargwadon motsa jiki ko atisaye da yake yi na yau da kullum. Shi dai jibgaggen kitse fiye da kaso 10 a cikin 100, ma'ana 10% kenan, idan ya ɗara 10% na nauyin jiki, ba shi da amfani ga jikin ɗan adam, face dakon barazana ma ga lafiyarsa. Duk nauyin kitsen da ya wuce 10% a cikin 100, to barazana ne ga lafiyar wannan bawan Allah. Mene ne, wani irin barazana yake haifarwa ga lafiyar wannan bawan Allah? Yana haifar da mummunan siffa ga jiki. Idan mutum ya teɓa da yawa ko kitse ya taru mai a jiki, za a ga siffar shi tai muni fiye da masu ɗan kyau kyau ɗin jiki. Kuma yana haifar mai da ragowar kuzari ko karsashi. Duba da cewa a zahiri da ka ga mai ƙiba ko wani mai teɓa, gudu da yanayin aiki cikin hanzari yakan mai wahala, shi ma barazana ne a jikin shi. Sannan yana haifar mai da matsalolin bacci. Za ka iya ganin mai ƙiba ko mai teɓa yana yawan bacci ko kuma wahalar bacci. Sannan yana haifar mai da matsalolin saduwa da iyali. Idan mutum ya yi ƙiba da yawa, saduwa da iyali yakan mai wahala, duba da yanayi a zahirance da yake da shi. Kuma sannan yana haifar da dakushewar kaifin ƙwaƙwalwa. Kitse dai idan yayi yawa a jiki yakan haifar da dakushewar kaifin ƙwaƙwalwa. Da yawa za ka na ganin masu ƙiba sosai suna da ƙarancin kaifin basira da kuma sauransu. Bayan nan, mene ne kuma kitse ke haifarwa? Yana haifar da barazana ga lafiyar sassan jiki. Sassan jikinka na fuskantar barazana ga taruwan kitse a jiki, musamman idan ya wuce kaso 10 a cikin 100, kamar irin su hanta, zuciya da ƙoda. Dukkansu yawan ƙiba, ma'ana taruwan kitse, yana haifar da barazana gare su. A wani lokacin za ka ga hanta na fuskantar matsala, za ka ji an ce kitsenka yayi yawa, dalilin haka ka kamu da ciwon hanta. A wani lokacin za ka iya zuciyarka ta riƙa fuskantar barazana ga yawan taruwan kitse a jikinka. Haka nan kuma a wani lokacin ƙoda takan samu gazawa wurin sarrafa dukkan wani nau'in ruwa da ke sassan jikin ɗan adam. Wasu irin haɗarora yawan kitse a jikin ɗan adam yake kawowa? Haɗarin da kitse yake janyowa a jikin ɗan adam ga mutum mai ƙiba, yakan janyo haɗarin hawan jini. Da yawa za ka samu mai ƙiba a rasa shi da hawan jini. Yakan janyo haɗarin ciwon siga. Da yawa za ka samu mutum mai yawan teɓa a ce ba shi da ciwon siga. Yakan janyo haɗarin ciwon zuciya. Yakan janyo haɗarin ciwon daji, ma'ana kansa. Haka nan yakan janyo haɗarin ciwon baya. Yakan yi wuya ka raba mai yawan ƙiba a jikin shi ba tare da ciwon baya ba. Hakan nan yakan janyo haɗarin ciwon amosanin gwiwa. Yana wuya ka samu mai ƙiba ba tare da nauyin gwiwa ba. Za ka ji da ya tafiya ɗaya, biyu, uku ya ce maka ya gaji. Ba komai ba ce, amosanin gwiwa ne. Gargaɗi ga masu yawan teɓa, masu kitse a jiki wanda ya ɗara kashi 10 a cikin 100. Kasance cikin matsakaicin nauyin jiki ta hanyar samar da daidaito wurin cimaka, ma'ana abincin cinka ka ci daidai da cikinka, ko kuma wurin yawan atisaye, wato motsa jiki na yau da kullum. Wannan ba komai ba ne face nima da inganta lafiya a jikinka. Daga nan naku Misbahu Yamusa Gwada nake ce muku ma'assalam, na gode.